Amma gwamnatin Kano bata masa tsiye ba. Sai wanda ya ce a tsarkake Allah shi kadai, kana kira kowa, shi ne zai ce a masa tsiye. Me wannan fa yana nan a Kano ba karmai ba, dan aji na ne, gani gashi a Bayero University. Daƙiƙi ne, ba ma fahimtar karatu. Har repeating an masa, mana aji ɗaya muka bar shi, kuma yanzu shine zai zo ke bada fatawa. Shine ya ce wani kafin sake mace da ciki, wai sakin bai yi ba. A gidan uwarwa ba bai yi ciki, sakin bai yi ba. Jahili, jahili. Suna tare da wani shehi yake cewa duk wanda yake nan an gafarta masa, aljanna da su kuma wai suna ce mun gode, mun gode. Ko YouTube ku gani. Ko gani bane, wani dan damfara ya zo daga Morocco ko Senegal ne, wani fari, su suna fassarawa. Duk an gafarta musu. Kuma yanzu wannan gwamnatin Kano ta kasa masa ta tsaye a ce masa shin akwai ka, a'udhu billahi. Manzo Allah ta samu mutane ce duk ya gafarta musu. Ka taba ji a rayuwar manzo Allah duk za ta tafi aljanna? Wa man yakfir zunuba illa Allah. Akwai mai gafarar zunubi ba Allah ba? Akwai mai gafarar zunubi ba Allah ba? To ba masa tsiye ba. To ba mai gafarar zunubi sai Allah. To amma wannan ba masa tsiye ba. Mu ne ake hari, mu ne ake hari, mu ake hari. Da muka ce a tsarkake Allah, kar a nemi taimakon kowa sai shi, kar a kira kowa sai shi zo ba da. To wai mu ne a mana tsiye. To kuma na tsiye in akwai banda bi tsiye ku yi mana.
Kuma saki aka yi na ciki da ciki bata saku ba. Wanda ya saki matarsa da ciki ya yi aikin banza, ya yi shine sauta gawawa. Ka saki halalinka tana da ciki, ai ta haye, ta samu ciki, ka san tana da ciki, ko me za ta yi ba za ta saku ba in ka sake ta. To amma saboda barna da take da yawa da kuma rashin gane hukuncin shari'a, shi sa muke sakin mata da ciki. Da ciki ba saki, ba ɗaura aure. In an ɗaura
كل من حضر معنا
Duk wanda ya zo nan tare da shi, An gafarta mana zunubanmu.
غفر ذنوبه.